Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga Aisha da kanin labarai.
Yayin da Kremlin take yunkurin mai da martanin farmakin da Ukraine ta kai mata, an umarci 'yan Rasha da dama su fice daga gidajensu. Sannan ƙasashen Jamus, Faransa da Birtaniya sun yi kira da a tsagaita buɗe wuta a Gaza yayin da Isra'ila take shirin kai farmaki.
Kanin labaran kenan. A ɓangaren rahotannin, za a ji cewa hukumomin tsaron 'yan sanda a jihar Rivers sun yi karin bayani akan wani harin da aka kai a hedikwatar jam'iyyar APP na wasu abubuwa masu fashewa. Muna kuma tafi da rahoto da ya ce ma'aikatar cikin gidan jamhuriyar Nijar ta hana wani rangadin da hukumar UNDP ta yi shirin gudanarwa a jihohin ƙasar. Akwai kuma wata tattaunawa da ɗaya daga cikin matasa da suka halarci shirin Yale a nan Amurka. Amma da farko sai a gyara zama a sha wato labaran duniyan karan farko.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya. Ga labaran duniya. Wani jami'in yankin Kursk a Rasha ya buƙaci mazauna yankin su fice a sanadiyar zafafa kai hare-haren da Ukraine ta yi a yankin, yayin da dakarun Rasha suke yunkurin mai da martanin farmakin bazatar da Ukraine ta kai mata. Hukumar ba da agajin gaggawar Rasha ta ce sama da mutane 76,000 ne suka gudu daga gidajensu a yankin na Kursk, inda dakarun Ukraine suka mamaye kan iyaka da motocin silke tun kwanaki 7 da suka gabata. Rahotannin suna wato sun nuna cewa sun kutsa har tsawon kilomita 30. Cikin sirri Ukraine ta kitsa kai wannan farmakin, sannan ya zuwa yanzu ba a tabbatar da abin da take neman cimmawa ba. Ƙasashen Jamus, Faransa da Birtaniya sun buƙaci a daina fada a Gaza yayin da Isra'ila take shirin kai wani gagarumin farmaki. Dole ne a daina faɗar yanzu, sannan Hamas ta sako duk mutanen da take garkuwa da su. Al'ummar Gaza suna buƙatar a kai musu agaji, abin da sanarwar da shugabannin ƙasashen Turan suka fitar ya kunsa kenan. Ƙasashen uku sun kuma amince da sabbin sharuɗan sulhun da Amurka a Qatar da Misira suka gindaya don kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila da Hamas na tsawon watanni 10. A farkon jawabin da ya gabatar, gwamnan jihar Minnesota Tim Walz, wanda Kamala Harris ta zaɓa su yi aiki tare a matsayin mataimakinta, bayan da ya juya ya fuskanci mataimakiyar shugaban ƙasar ta Amurka Kamala Harris, sannan ya ce, "Muna godiya da kika dawo mana da farin ciki." Kashe gari Kamala Harris ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta yi amfani da waɗannan kalaman ta inda ta ƙirƙiro taken takararsu da ta ayyana da "Mayaƙan farin ciki", idan inda ina aka kwatanta ta da kalaman tsohon shugaban Amurka Donald Trump, wanda ya buɗe wani taron manema labaran da ya a gidan shakatawar shi na Mar-a-Lago a Florida a cikin makon da ya gabata, inda ya fara jawabinsa da kalmar "akwai lamura mara daɗi."
To madalla, an jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Yanzu kuwa sai jihar Rivers a Najeriya, inda hukumomin tsaron 'yan sanda a jihar ta Rivers suka yi ƙarin bayani akan wani hari da aka kai a hedikwatar jam'iyyar APP, inda suka wato kaɗa wasu abubuwa masu fashewa. Wakilinmu na yankin Niger Delta, Lamido Abubakar Sokoto, ya aiko mana da wannan rahoton.
A yau ne dai wasu 'yan bindiga da ba a kai ga gane su ba a jihar Rivers suka kai wani mummunan hari kan hidikwatar jam'iyyar APP a jihar ta Rivers, inda kuma suka tada wasu abubuwa masu fashewa, inda suka lalata ginin hidikwatar jam'iyyar ta APP. Bayanai dai sun tabbatar da cewar gwamnan jihar ta Rivers, Mr. Siminalayi Fubara, da ke rikici da mai gidansa, wato tsohon gwamnan jihar ta Rivers, Barista Nyesom Wike, wanda dukkaninsu 'yan jam'iyyar PDP ne, na shirin barin jam'iyyar ta PDP zuwa jam'iyyar ta APP wadda aka kai hari. Wannan lamarin dai ya sake tada jijiyoyin wuya game da yanayi na rikicin siyasa ta jihar ta Rivers. Kuma dangane da haka ne ya sa na tuntuɓi kwamishinan rundunar 'yan sandan jihar ta Rivers domin jin irin matakan da suke ɗauka, wato Olatunji Disu, ya ce.
We deployed our teams to come here and take charge of the area. The bomb squad have been sent here and I'm waiting for their report anywhere from now. I will not want
Yana cewa ne mun samu labarin wasu 'yan bindiga da ba kai ga ganewa ba sun kai mummunan hari kan hidikwatar jam'iyyar APP a jihar Taraba, kuma nan take muka ɗauki mataki, muka tura rundunoni daban-daban na tsaro, musamman masu kwarewa ga gane bumabumai.
Definitely, everybody should be concerned about safety and security. I don't want to go deep down into some things I don't want to mention now. But most importantly, everybody has to take their security very
Kuma kawo yanzu abubuwa sun koma kamar yadda aka saba. Muna ci gaba da gudanar da bincike. Nan gaba kaɗan za mu sanar da binciken da muka yi. Musa Uche Inade shine shugaban jam'iyyar APP a jihar Taribas, ya ce.
My name is Uche Nnade, chairman of Action People's Party, APP. It's really a sad day for democracy. We condemn it in its strongest term, the act of bombing our River State.
Yana cewa ne mun yi Allah wadde da wannan mummunan hari, kuma wannan abin da ya faru a jihar Taribas abin takaici ne.
It is a heinous act. It is an act of terrorism. It is a treasonable act.
Wannan mataki dai batu ne na cin amanar ƙasa da ta'addanci.
We thank God Almighty who even spared the lives of our members.
Amma dai muna godiya ga mabuwayi saboda babu wani ɗan jam'iyyar ta APP da ya rasa ransa.
Immediately they left after a strategic meeting.
Masu sharhi akan al'amuran yau da kullum dai na ci gaba da tsokaci dangane da wannan abin da ya faru a jihar Taribas. Dr. Abdulkadir Suleiman Muhammad na Jami'ar Abuja mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum.
Har kullum in dai ba a bar tsari ya tafi yadda ya kamata ba, to irin wannan lamari zai faru. Shi Fubara yana tunanin cewa ya bar jam'iyyar ya koma wata jam'iyya sabuwa. To har ila yau kuma shi ubangidan nasa, in mun lura a zahiri abin da yake faruwa ya nuna cewa duk inda yake ciki zai je ya ɗaga mishi hankali, shi ɗin kuma ba zai bar su su ma su zauna lafiya ba. Lura da abin da muke ta bayani a baya cewa lallai a tsaya a yi abin da ya dace, idan ba su yi ba to rikicin da ke faruwa a Rivers zai iya handame kowa.
Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka daga Fatakwal, Najeriya.
To madalla, an gaida Lamido Abubakar Sokoto. Masu sauraro, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC kai tsaye. Za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Yanzu kuma ga ci gaban labaran duniya.
Watannin farkon wannan shekara ta 2024 ya kasance mafi muni ga matuƙa babura a Sao Paulo, jiha mafi yawan mutane kuma mafi arziki a ƙasar Brazil. Akalla matuƙa babur bakwai ne suke mutuwa a duk wuni a birnin Sao Paulo. Ƙwararru a fannin lafiya da zirga-zirga sun ce babban makasudin wannan shine yadda aka samu karuwar manhajoji da ke ba da damar aika sakonnin abinci, wato food delivery apps. Alkaliman hukumar zirga-zirga na Sao Paulo na watanni 6 na farko da suka gabata wato ya shi ya fi muni ga matuƙa babura a birnin mafi yawan mutane kuma mafi arziki a ƙasar Brazil. Akalla mutane bakwai ne suke mutuwa a kullum a jihar da sama da kaso 20 na al'ummar Brazil mai yawan mutane miliyan 210 suke zama. Cikin shekaru 10 da suka gabata, kimanin masu babura 20,000 ne suka mutu a Sao Paulo kawai. Wata ma'aikaciyar cibiyar Lucy Montoro Rehabilitation Center, Lila Mara Rizzo Batistella, ta ce:
Estamos vendo um número maior de motoristas chegando precocemente ao sistema.
Muna samun ƙarin mutanen da ke rungumar wannan sana'ar ta aiki saƙonni, lamarin da ke jefa wasu tilas su fara tuƙi da wuri, la'akari da cewa hanya ce ta samun aikin yi da kuɗaɗen shiga.
We are seeing a greater number of drivers entering the delivery system and the traffic system prematurely, since it is a mechanism for generating income and work. On the other hand, we have consumers who are increasingly demanding regarding time.
A wani ɓangaren kuma muna da masu saye waɗanda suke da buƙata a kowane lokaci, inda suke kira sai su ce ka hanzarta don suna sauri.
They call and say, "Hurry up, I'm in a rush."
Ƙasar nan ta Kiribati da ke yankin Pacific tana shirin fara babban zaɓe a mako mai zuwa, a zaɓen da zai gwada ƙarfin dangantakar da ke tsakanin China da gwamnatin ƙasar da ke fuskantar barazanar sauyin yanayi. Akwai yiwuwar cewa zaɓen da za a fara a ranar Laraba a Kiribati, wani ɗan ƙanƙanin ƙasar da ke da tsibirai, ya tada kura a faɗin kudancin Pacific. Kiribati tana da kusanci da ƙasar China ƙarƙashin gwamnatin shugaba Taneti Maamau, wanda yake neman tazarce a mulkin da ya kwashe tsawon shekaru 10. Beijing ta daɗe tana tura 'yan tawagar jami'an 'yan sanda don su horar da dakarun Kiribati zaɓen, wato gabanin zaɓen, wani lamari da ya janyo hankalin masu sa ido a yankin Pacific.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To Madalla, yanzu kuma shirin zai shiga Nijar, inda ma'aikatar cikin gidan ƙasar ta hana wani rangajin da hukumar UNDP ta ƙudur aniyar gudanarwa a jihohin ƙasar da nufin bitar yanayin tsaro da ake ciki, to sai dai ba a bayyana dalilan ɗaukan wannan mataki ba. Tuni dai 'yan ƙasa suka fara bayyana ra'ayoyinsu akan wannan lamari, yayin da wasu ke cewa hakan ya yi daidai, wasu kuma ke ganin an tafka kuskure. Wakilin Muryar Amurka a birnin Yamai, Sulaiman Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Ta hanyar wata takardar saƙon da aka aike wa gwamnonin jihohi ne ministan cikin gidan Nijar ya sanar da su cewa ma'aikatarsa ta hana zagayen da hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da raya karkara UNDP ko PNUD ke shirin gudanarwa a jihohi don bitar yanayin da sha'anin tsaro ke ciki a ƙasar. Ba a dai fayyace dalilin hana gudanar da wannan rangadi ba, to amma tuni 'yan ƙasa suka fara bayyana matsayinsu a kan batun. Elkabir Mohammed Suleiman na daga cikin shugabannin gamayyar ƙungiyoyin farar hula na Synergie des OSA.
Dama ca muka yi muna so mu ƙwace incin kanmu kenan. Daga yanzu duk wani abu da ya kamata a yi, ya kamata a bi da izinin hukumomin ƙasar mu. Wannan ƙungiyar ta PNUD da ke so ta je ta yi wannan rangadi, ai in gaskiya ne ya kamata a ce ta bi ta ga hanyar ministan cikin gida na ƙasar mu, amma ba ta iya tashi haka nan kawai don zaman kanta ta ce a lokacin in ana haka nan kenan ka gani ƙasar taɓarɓarewa za ta yi, saboda gobe kowa ya tashi, ɗan ta'adda ma sai ya tashi ya ce zai ta yi binciken da ya ga dama, abun ba zai yi ba haka nan.
Haka ma'aikatar cikin gidan ta umarci gwamnonin jihohi su ɗauki dukkan matakan da suka dace don ganin an yi biyayya wa wannan mataki. Shugaban ƙungiyar FCR Sule Umaru na ganin buƙatar duba batun.
Idan ta bari an gudanar da wannan bincike kuma an yi shi bisa ga idanuwanta manzanninta, to muna ganin cewa da shi ya fi gane cewa da wato abun da ma ake zato din babu shi, kuma babu wata hanya da za a bi na a yi musu zargi. Amma ɗauka mataki na hana wannan bincike, to yana iya sa kenan a yi kwankwanton da dama kenan akwai wani abu wanda gwamnati ke yi wanda yake wato bai bi doka ba.
Tantance abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum wani ɓangare ne na ayyuka da tun fil azal hukumar UNDP ko PNUD ke gudanarwa a ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya don samar da alƙaluman ƙididdiga na zahirin yanayin walwalar jama'a a kowace ƙasa. In ji mai sharhi kan al'amuran yau da kullum Abdurrahman Alkasum.
Wa'annan hukumomi na Majalisar Ɗinkin Duniya ko da hukumomi masu zaman kansu, idan suna irin wannan binciken, wani abu ne wanda ba su yin shi ma a bayyane, tunda wani abu ne wanda za a ciya wanda ke cikin aikin su duk sahiya ta Allah ana ba da rahoto bisa abubuwan da suka faru, kuma ana nazarin wa'annan rahoton nan kuma ana rubuta su. To kaga wani abu ne wanda al'adance dama ana yin shi kuma duka ƙasashen duniya sun amince. Yanzu magana da ke da kwai, wani dalili ne ya sa aka hana kin a gudanar da wannan? Wani dalili ma ne ya sa aka bayyana za a yin shi haka a hukumance har za a zuwa a ziyarci jihohi? Kuma wani dalili ya sa aka hana wannan? Wani abu ne wanda duk ƙasa ta duniya kuma duk ko ina haka nan ne ake shi.
Wannan mataki na hana hukumar UNDP ko PNUD gudanar da zagayen da ta ƙudiri aniyar yi don tantance halin da fannin tsaro ke ciki a sassan Nijar na zuwa ne a wani lokacin da ma'aikatar cikin gida ta haramta wa ƙungiyoyi masu zaman kansu na gida da na waje kai ziyara a gidajen yari, a yayin da wani matakin na daban ke zama umarni ga ƙungiyoyin cewa nan gaba dole ne su sanar da ma'aikatar cikin gida kafin su gayyaci sarakuna zuwa wani taron da suka tsara. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To madalla, an gaida Sule Mumuni Barma da wannan rahoto. Masu sauraro, kada dai a shagala, ana sauraron shirin ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A kwanakin baya ne wasu matasa 'yan Najeriya da suka halarci horon da ake ba matasa kamfanonin ci gaba daban-daban na Obama Washington Fellowship ko YALI a nan Amurka, inda bayan kammala samun horon suka kawo mana ziyara a ofishinmu. Mun tattauna da su akan ribar da suka ci da irin guzurin da za su kai zuwa gida da zai amfanar da jama'a. Da farko ga tattaunawa da muka yi da Isa Ɗahiru Gidan Dalla da ya fito daga jihar Jigawan Najeriya.
Da ce ni abin da na karanta shine kimiyya da fasahar harhaɗa magunguna, wanda a Turanci ake ce ma pharmacy ko pharmaceutical sciences. To da na karanci wannan abun, sai ya zama na amfani da kamar ilimi na na'ura mai ƙwaƙwalwa wadda ake ce ma kwamfuta.
Da kuma ita yaren da kwamfuta ɗin take ji, nake kirkiran wasu abubuwa da nake sa ran za su zama kamar canji ga shan magani. Fasahar da na kirkira wadda ta sa na samu na shigo Amerika ta dalilin wannan abun shine abin da na yi a shekarar 2023. Na kirkiri wata na'ura wanda mutane wanda suke da yoyon fitsari suke amfani da ita. A duba da yadda maganin yoyon fitsari ya yi tsada kuma babu ma dai a inda nake, sai Allah ya taimake ni na kirkiri wannan fasaha wadda ta zama kusan a faɗin Afirka ma babu wannan abun da aka yi irin wannan. So wannan abun sai ya bani dama ya zama na samu gurbi a cikin waɗanda za su zo daga Afirka su zo Amerika domin su koyi fannin da ya shafi kasuwanci na irin waɗannan abubuwan wanda ake ce wearable device, ma'ana abubuwan da zaka sanya wa jikinka wanda za su zama kamar su ne canji ga shan magani. To wannan shine kamar abin da ya sa na samu shiga cikin wannan. Abin da zan yi a gurguje kamar abubuwa ne guda uku. Na farko, zan tallata, ina da burin tallata kirkirarriyar fasaha a inda na fito, yanda zai zama cewar tunda kamar ana cewa kirkirarriyar fasaha yare ne na duniya, ko da baka je makaranta ba, in aka koya ma zaka iya.
Na'am. Haka.
Ina da burin nan gaba a daina shan magani, ya zama mutum bai da lafiya, maybe akwai wata na'ura da zai sanya a jikin shi, ko agogo ko gilashi, idan kana ciwon ido ko ciwon kunne, ya zama wannan shine zai ma magani.
Na'am.
So da magunguna yawanci suna ba da side effect, cewa illolin da magunguna suke jawowa.
Na'am.
Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ina son na samar da tsarin haɗin gwiwa akan kasuwanci, ya zama cewar duk lokacin da kake da kasuwanci, to ba kai kaɗai zaka yi shi ba, tunda abin da na koya da abin da na gani kenan a kamfanonin da suke Amurka. Ɗaya daga cikin abin da ake dubawa ma a ce kamfanin ka babba ne ko ƙarami shine yawan mutanen da ka jawo kuka yi haɗin gwiwa. So ina son in kawo wannan. Sai kuma abu na ƙarshe shine ina son na wayar da kan mutane akan karɓar canji idan ya zo. Mutum bai da lafiya zai je asibiti, za a ce mishi to ga abin da ya kamata ya yi, sai ya ce a'a, shi ba haka ya saba ba, ga abin da zai yi daban, ko kuma a bashi ya sha magani, sai ce a shi ba haka ya saba sha ba, ko kuma irin wannan abin. So ina son shi ma in samar da yanayi da za ana wayar da kan mutane akan abin da ya shafi wannan.
Masha Allah, Allah ya ba da iko. Kana akwai wani tsari da kake da shi ne na samun tallafi da zai bunƙasa wannan harka taka ta kirkira daga gwamnati ko wasu masu kuɗi ko wasu kamfuna masu zaman kansu?
Eh, a kamar yanzu dai ina da tsari da hukumar sadarwa ta Najeriya, Nigerian Communications Commission, suna ɗaya daga cikin wanda suka bani tallafi lokacin da na ci gasar da aka yi ta waccan shekarar.
Na'am.
So kuma sun bani damar na nemi na ƙara neman wasu tallafofuwan da abubuwa wanda za su bunƙasa harkar. So tallafi da kuma irin wannan hanya ce ta da ake buƙata.